Ana yi wa amarya test, lafiyar ta kalau, HIV negative. Ana yi wa uwar gida test, HIV positive. Mijin ya tsori ta, yace shi ba a gwada shi, a gwada shi, lafiya kalau, negative. Saboda tun da ta fara zina da bokan, ta ƙi da ya kwanta da ita nan, tana so ta tada mai hankali. Ashe Allah ne ya ƙwace shi, da ya taɓo bala'i. Kai nan take fa kes ya koma gaban alkali. Da aka takura ta, sai ta yi bayani, ta faɗi bokan. Aka je aka zo da boka, ana yi wa boka test, aka samu HIV chronic. Shi har ya fara ɗan tare tare nan, saura ya ƙarisa kabari. Mijin mata ya ce, alkali, ya ake sakin sunna? Alkali ya ce ka sake ta saki ɗaya ba bakar magana. Ya ce to na ji, sakin bid'a ba? Aka ce saki uku. Ya ce to da Allah ban dama yau kai ɗan ɗana bid'an nan ko sau ɗaya. Ƙarshe ta rasa miji, ta rasa ‘ya'yanta, ta rasa lafiya, ta rasa rayuwa gaba ɗaya. Ta haɗu da wa? Malaman bidi'a da lalan sharri. Su aikin su kenan. Su ne masu haɗa ɗa da uba gaba. Kawai uba a ce masa ɗansa ya lalace, ya zama ɗan izala, a cinno bala'i. Yaro na tsatse mai hankali mai taimakon iyaye, amma su cusa bala'i tsakanin ɗa da uban. Wannan duk aikin su waye? Malaman bid'a dillalan sharri. Ga zina da matan mutane. Ɗazun nan da safe wata baiwar Allah ta bugo waya tana faɗa mun sun je Kaulaha. Ta ce wallahi ta yi mamaki. Shi mijin nata inda za a sauke shi daban, kuma aka haɗa shi da wasu daƙwalan 'yan mata, wasu za su rinka matsa masa kafa. Ita kuma aka samu wani shehi aka ce shi za ta je can za ta kwana ya sa mata albarka. Ta ce wallahi sai dai in ta mutu. Ta ce aka ɗauke su aka kai su wata makabarta, aka ce to wannan makabartar ta waliye ce, addu'a daga nan an gama a duniya, ba inda ya kai nan daraja, ki roƙi duk abin da kike so an gama. Kuma in kina da wani ciwo ki ɗebi ƙasar kabarin ki tahi da ita gida ki rinka jiƙawa kina sha, kowane irin ciwo ne zaki warke. A haɗa ta da shan ƙasar kabari. Sharrin malaman bid'a da lalan sharri. Kai, wani irin bala'i ne wannan? Fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-gawi. Sai Allah ya ce walau shi'na.
ولو شئنا لرفعناه بها.
Allah ya ce walau shi'na, da mun ga dama, la rafa'nahu biha. Wannan malamin da muka bashi ilimi, da mun daga shi da ilimi, inji Allah. Da mun sa ya samu ɗaukaka, da mun girmama shi, mun mutunta shi, inji Allah. Allah ya ce to ba haka muka so ba, ya kai.
ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Allah ya ce walakinnahu, sai dai lamarin yake, akhlada ila al-ardi, ya dankwafa zuwa ƙasa, inji Allah madaukin sarki. Wata ba a hawahu, ya bi son zuciyar shi. Wallahi duk abin da muke karantawa da ayoyin da muke ja da hadisan da muke ja, malaman bid'an nan sun san abin da muke faɗa gaskiya ne, amma me yasa ba za su bi ba? Son zuciya. Me yasa ba za su bi ba? Son zuciya. Kun san wani taimakon Allah? Yau gashi sun fito ƙarar shirka ba ɓoye ake yin ta ba, shirkar a bayyana ake yin ta. Yanzu ku ji waƙoƙin da suke yi. Ba da daɗewa ba sun rubuta littafi, na karanta muku. Shirka ce 100% a cikin littafi, shirka ce. Shi wancan da larabci suka yi littafin waƙa ne. Abinda mai littafi yake cewa: hayati Shehu Barhama, mamati Shehu Barhama, salati Shehu Barhama, ruku'i Shehu Barhama, sujudi Shehu Barhama, waliyullahi Barhama. Wai sallarsa ta Shehu Barhama ce, azuminsa na Shehu Barhama ne, rayuwarsa ta Shehu Barhama, mutuwar shi ta Shehu Barhama. To me kake yi wa Allah kai? Kenan wane ne Allah shi? Shehu Barhama. Ya zo da mushriki ne kowa mushriki ba ne? Sallar ka da rayuwarka da mutuwar ka wa Barhama aka ce kowa Allah? Allah rama jaka na mi kul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Yawa. Yawa. A hada da Barhama?
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا
Muslimin. Qul inna salati, Allah ya ce ka ce lalle sallata, wa nusuki da yankana, wa mahayaya da rayuwata, wa mawati da mutuwata, lillahi ga Allah suke, rabbil alamin, ubangijin talikai. Wallahi yanzu yan bid'a ko faɗi ƙasa zai yi sai ce Inyas. Ƙarya nake musu? Wai ko jawabi ake ku, Allah ya ce wa kabbirhu takbira. In an faɗi abin da ya baku sha sai ku ce Allahu akbar. To su da an faɗi abin da zaka ce Inyas. To yanzu shirka ta fito ƙarara. Akwai sabuwar waƙa da suka yi. Akwai sabuwar me? Waƙa da suka yi. Da Allah ya tashi tona musu asiri a ga shirka ƙarara, ya zama da Hausa suka yi ta. Kun san me suke faɗa waƙar? Allahu la ilaha illallahu Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne, lam yalid wa lam yulad, kanji Shehu Barhama.